Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ci, washe gari da yamma ya Kamal ya dawo. Ta yi mamaki sosai lokacin da ta gan shi, don ba ta zaton zai dawo da war haka ba. Ta yi mai sannu da zuwa, ya amsa tare da shigewar shi cikin ɗaki. Da safe bai je ofis ba, yana ta haɗa kayan shi. Tana mamakin ina zai je haka. Bai fita ba sai da azahar, lokacin duk ta matsu ta canza kayan jikinta zuwa ƙananan kaya, saboda akwai zafi garin Lagos, kuma da alama yau garin za a yi ruwa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Mai aikin tana tafiya ta faɗa wanka, ta sanya wata doguwar riga mai hannun shimi. Ga rigar gabanta akwai gidan bra, kuma da kaɗan ta wuce gwiwarta. Ta kama ta tam, komai ya bayyana, ga kanta ya sha gyara, sai ƙyalli yake da kuma ƙanshin hair perfume. Ta fito kamar wata baturiya, ga bakin nan yana ƙyallin mai gwanin sha'awa. Tana gama shiryawa ta fito, lokacin ta fara jin yunwa. Ba tare da tunanin komai ba ta fito falon, don ita tana ganin ba zai dawo yanzu ba. Tana tafe cikin karairaya tana kuma danna wayarta. Kawai ta ji ta yi karo da mutum, ta wani zabura za ta ruga ya riƙo ta. "Ina kuma za ki je? Ni ne fa." Ya fara kallonta tun daga sama har ƙasa. Ya wani haɗiye miyau idan ya wani haɗiye miyau irin ran shi ya biya ganin irin kallon da yake aika mata, ta fara ƙoƙarin juyawa ya sha gabanta. "Husna, wannan irin wanka ai dole in ba da tukuici," ya faɗa cikin tsokana. Ya ja hannunta zuwa kan kujera, ya zaunar da ita, ya tsugunna a gabanta, ta dukar da kanta ƙasa, ya riƙo hannunta duka cikin nashi. Husna, ki daina ɓoye kanki yanzu, zan yi tafiya in baki fili." Ta yi saurin ɗago kanta cikin kaɗuwa. "Ya Kamar, ina za ka je?" "Za mu je Operation Sudan." Ta yi ƙwalƙwal da idanu. "Ya Kamal, amma Zaria zan koma ko?" "A'a, a nan za ki zauna. Dole ki zama jaruma domin auren sojan kenan." Ta marairaice fuska ta ce, ta marairaice fuskarta ya ce, "Sannan ina son komai namu ya zama normal daga yau zuwa jibi, dan zan wuce." Ta ce, "Kamar yaya?" "Ina son cika igiyar aurena a kanki Husna, ko kina so ko ba kya so. Ba zan tafi in barki haka ba. Dole ne daga yau zuwa gobe ki mallaka min kanki, don ba zan iya tafiya haka nan ba. Haƙuri na ya ƙare." Gaba ɗaya jikinta ya gama mutuwa, a ranta take faɗin ta shiga uku yau, ita ya za ta yi da shi? Ya riƙo hannuwan da zuwa cikin ɗakin shi, direct wurin frame ɗin da kullum sai ta kalla, tana son ta san wace ce wannan angel ɗin. Ya tsaya da ita gaban frame ɗin, ya koma bayan ta, ya sakalo hannuwan shi ta kwiɓinta, ya sa haɓar shi a kan wuyanta, yana shaƙar lamlamshin ƙashin da ke yana shaƙar lafiyayyen ƙamshin da ke fita daga ko'ina na jikinta. "Kin san wace ce ita? Yarinyar da aka haife ta domin Kamal. Na yi rainon son ta tun tana cikin tsumma har zuwa lokacin da ta fara mallakar hankalinta. Son ta yana cikin jinina, ina kishinta kamar rayuwata. Tun tana ƙarama nake gadin abuna. Na sha hana kowane namiji ya neme ta da sunan so, musamman lokacin da ta fara ajiye min kayan daɗi. Na san kowane namiji zai ce yana son ta." Gaba ɗaya ta kasa gane kan maganganun shi, kuma ya wani matse ta yana faman yi mata zancen wata macen. Tuni idanuwanta suka ciko da hawaye. Ta zare hannuwan shi a kan jikinta, ta wuce zuwa wardrobe, ta janyo hijabi za ta rufe jikinta. Taku biyu ya isa kusa da ita. "Kar ki rufe min kayana, ki bar ni in kalla in mo ki bar ni in kalli abubuwa na. Kin san irin kayan daɗin da matar da nake so ta tara kuwa?" "Ina ruwana?" ta faɗa a hasale. Ya yi murmushi mai ƙayatarwa kuma abin burgewar. "Tana kishi na." Ita ma sai ta fashe mai da kuka. Ni dai ya isa, ka je ka same ta ka faɗa mata." Ta juya abinta yana binta da idanu. Ranar a tsorace take da shi, don kuwa da dare ya yi kasa koda cin abincin da ta dafa musu ta yi. Har ya dawo daga masallaci ya same ta a falon tana kallo dunkule cikin hijabi.
Amarya kallo ake yi ne? Ta yi kamar bata ji shi ba. Ya matsa kusa da ita. Ya zauna a ƙasan kujerar da take kwanci. Ta yi saurin tashi za ta bar wurin don ita wai fushin yana mata zancen wata mace. Ya riƙo ta ta faɗo jikin shi ya matse ta gam. Ina za ki je ki bar ni? Ko mu shiga daga ciki ne? Ta zabga masa harara tare da murkuɗa baki. Ya ce, la la la, ai sai na biya wannan kallon mai tsada da kuma wannan abin da aka yi min da baki, ya faɗa tare da shafo leɓenta. Hannun shi ya sa ya zare hijabin. Tana ta mutsu-mutsu saboda ba rigar arziki bace ko yanzu a saboda ba rigar arziki bace a jikinta. Gwara ma ta ɗazun, shi yasa take ta fama da hijabi. Ya ce, wow, yana mai ƙare masurar ta kallo, musamman ƙirjinta. Jikin shi ya fara karɓar saƙon kallon da ake Jikin shi ya fara karɓar saƙon kallon abin da yake gani a zahiri. Cikin wata iriyar murya wadda da ƙyar ta fito, ya ce, Husna, ina jin yunwa da yawa. Kin ga ciki na bai cika ba, ina buƙatar abinci. Gashi kuma yanzu wata yunwar ta ƙaru. Ya janyo hannuwanta ya ɗaga t-shirt ɗin da ke jikin shi ya ɗora. Ya janyo hannuwanta ya ɗaga t-shirt ɗin da ke jikin shi ya ɗora a kan marar shi. Ina buƙatar abinci. Kin ji? Yana faɗa yana goga tafin hannuwanta mai laushi kamar auduga. Lumshe idanuwan shi kawai yake yi, don shi kaɗai ya san me yake ji a cikin jikin shi a halin yanzu. Ta zara hannuwanta sai da ya ce no. Gaba ɗayan jikin shi ya gama mutuwa. Za ta miƙe ya ce, ga leda a can, ki kawo da plate. Ya nuna mata saman dining. Haka ta miƙe tana mai jan riga kamar za ta ƙara tsawo. Ta wuce. Duk taku ɗaya sai ya ji marar shi ta amsa, ji yake kamar ya bi ta ya kamo ta. Har ta dawo ta ajiye komai, ta buɗe ledar, ta juyo gasasshen naman, irin gashin nan mai ruwa-ruwa yana tururi, ta saka fork a kai, yana daga kishin gidan ya fara ɗebowa, ya miƙa mata, ta kawar da kanta. Ta sa nata ta fara ci, don gaskiya yunwa take ji sosai. Tana cire hannu ya kalle ta da idanuwansa da suka shanye ya ce, ki ci sosai fa, kar ki wahala. Ta yi mai kallon ban gane ba. Ya ce, ki ci ki ƙoshi, kar ki ji yunwa daga baya. Ta ɗan harare shi, ta miƙe domin ta fara jin sanyi. Ruwan sama ya fara saukowa kaɗan kaɗan. Da ya fara sauka saboda garin Lagos ko da yaushe a cikin ruwan sama suke, shi ya kwashe komai ya kashe wutar falon zuwa cikin ɗakin. Lokacin ta gama komai nata ta kwanta. Saboda tana da yaƙinin ba abin da zai mata, don da zai yi da tuni ya yi, shi yasa ta yi kwanciyarta har ta rufe idanuwanta. Ta tuna da wani haɗin maganin da Maman Sudes ta bata, ta kuma gaya mata ta riƙa shan shi kullum da daddare. Ta miƙe zuwa cikin firij, ta fito da shi ta buɗe. Yana cikin wata 'yar kwantena kamar ice cream, ta saka ɗan ƙaramin cokali ta fara sha. Abinka da sha zuma ma, ita da aka ce mata cokali ɗaya kullum, kafin ka ce me ta shanye shi tas, ta ajiye robar. Ta ma manta da zancen nashi, ba ta san yana cikin bathroom ɗinta ba. Sai ganin shi ta ɗaure da tawul iya ƙugu, ta zaro idanu waje don bata taɓa ganin shi a haka ba, kuma yaushe rabon shi da shigowa har yayi wani abu a ciki. Ta kalle shi cikin tsoron yanayin da ya fito, ruwa na ɗiga a jikin shi. Da ta kalli murɗaɗɗen hannun shi, tuni cikinta ya yi ƙara ya ba da sauti. Ya tako zuwa bakin gadon cikin tafiyar shi ta mazantaka. Ganin yana shirin nufota a haka, ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta. Wani irin murmushi mai sauti ya fitar. Me kike rufe wa fuska? Ta ce, don Allah ya Kamal, ka sa kaya ka fita. Ya riƙe ƙugu yana kallon ta ya ce, ok, buɗe idon ki ki gani. Na saka riga kuma yanzu zan fita. Ta sauke hannunta ta ɗago kanta domin ganin ko fitar zai yi. Inna lillahi ta furta da ƙarfin tsiya domin gaba ɗaya ya sauke tawul ɗin ƙasa. Ta ƙwala ihu, na shiga uku. Ta miƙe da niyyar guduwa, ya riƙo ta ta mau, ina za ki je? Ni kike tsoro Husna? Me kike tsoro kuma a jikina? Tana wutsul-wutsul a hannun shi ta fara roƙon shi. Ya Kamal, dan Allah ka sa kaya, me haka? Ba komai. To me don matata ta ganni? To me don matata ta ganni ba kaya? Ke ma haka nake son ganin ki. Ya fara ƙoƙarin cire mata rigar. Ta fasa ihu tana neman taimako. Husna, ki nutsu ki bani haɗin kai. Ba zan iya haƙura da ke ba a yau ɗin nan. Kar ki sa in wahalar da ke. Bata saurara ba, ta ci gaba da fisgewa. Yana fincike rigar ta ya yaga ta, ya bar ta haka nan daga ita sai pant. Kwantar da ita ya haɗe bakin su wuri ɗaya, ya fara kissing ɗinta. Ci gaba dai da roƙonsa tana mutsu-mutsu. Husna, ba na son in ji miki ciwo, ki bar ni in bi ki a hankali. Na tausaya miki tun farko, shi yasa nake ɗaga miki ƙafa kuma nake cutuwa Da yawa, don haka komai na da iyaka. Gaba ɗaya ya sa ƙarfin shi ya danne ta, ya gama fita hankalin shi a kanta, ba abin da yake sai sambatu. Cikin mintuna kaɗan ta fita hayyacinta, tun tana ihu har ta kasa, muryarta ta dishe, kuma baya jin zai iya tsayawa. Tun tana iya gani har ta daina ganin gare, ta sulale a sume. Shi kuwa bai san ta ne ba. Cikin sambatu ya ce, "Husna, kin kula min da kanki. Thank you. I love you, Husna. Allah ya miki albarka da tsare min mutuncinki da kika yi. Na gode sosai. Ina alfahari da ke, matata." Ba shi ya ƙyale ta ba sai da ya ji ya sauke duk damuwar shi a kanta, sai da ya dawo hayyacin shi ya ga san bata motsi. Ya zabura ya sunkuce ta zuwa jikin shi yana buga fuskar ta. "Husna, Husna, karki min haka, ki tashi don Allah. Ki taimake ni ki rufa wa rayuwata asiri. Tun farko ba zan iya rayuwa babu ke ba. Bare yanzu da kika zama ni na zama ke, you are my life, Husna." Girgiza ta yake da ƙarfi don ma ya rasa ta ina zai fara saboda ruɗewa. Ya ajiye ta da sauri ya ɗebo ruwa mai sanyi ya watsa mata. Ta yi birgigit ta zabura cikin ihu tana kiran sunan Inna. Ta cece ta, zai kashe ta. Husna ai tana jin muryar shi ta ci gaba da kukanta tare da neman taimakon Inna har ma da Baba Alhaji. "Ya Kamal, don Allah ka bar ni, zan mutu." Ya riko ta ganin bata cikin hayyacinta. "Husna, relax, ba za ki mutu ba insha Allah. Muna tare har abada. Yanzu muka fara rayuwa tare." Ya janyo tawul ɗin shi ya ɗaura, ya shiga bayin ya haɗa mata ruwa mai zafi don ta gasa jikinta. Ya dawo kan gadon yana taɓa hannunta. Ta fasa ihu saboda ji take kamar ko ina na jikinta sai an ɗora ta saboda tsabar matsar da ya yi mata. Ya ce, "Zan taimaka miki ne ki wanka." Ta ce, "Ni ba na so, ka bar ni, zan tashi da kaina." Ya janye bargon domin ta tashi. Jinin da ke kwance a kan gadon ya mugun tsorata shi. Gudun kar ta gani da kuma sanya mai kuka ya sa ya saurin rufewa ya ce, "Ki bar ni in taimaka miki." Bai bari ta kuma cewa komai ba, ya sungume ta sai bayin. Tana kukan ya saka ta a ruwan zafin, tana tsala ihu ta kankame shi. Ya riƙe ta da kyau saboda ruwan ya ratsa ta da kyau. Ganin ruwan ya fara canjawa zuwa ja ya sa shi tsorata, kar da ya ji mata ciwo. Ya koma ɗakin ya bar ta a ruwan, ya canza zanin gadon saboda ya mugun ɓaci. Ya dawo da shi cikin bayi ya kuma canja mata ruwa, ya mata wanka da kanshi, ya ce ta yi na tsarki, kukan ma yanzu ba ta iyawa. Sai dai ajiyar zuciya. Rungumo ta yi zuwa kan gado, ya duba time, kusan ƙarfe 4 na asuba. Ashe kusan kwana yana wahal da 'yar mutane. Kafin wani ɗan lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, duk ya ruɗe. Gashi a yau ne dole zai bar garin Lagos zuwa Port Harcourt. A haka ya fara shirin shi cikin tsananin damuwa da kuma kewarta da zai yi. Duk jikin shi ya sanyi. Ana idar da sallah ya wuce gidan maman Sudais ya ce, "Anti, na zo yi miki sallama ne, za mu wuce, kuma ga Husna tana buƙatar taimakonki. Tana buƙatar taimakonki. Dan Allah zan kira nurse daga asibiti ta zo ta duba ta." Ta ce, "Ba damuwa, Allah ya kiyaye muku hanya, ya dawo da ku lafiya." Ya mata godiya, ya dawo tana nan akan gadon cikin rawar sanyi ya matso kusa da ita, ya ajiye mata wasu dogayen envelope guda biyu a gefenta. "Husna, ni na wuce, ki min fatan alheri. Allah ya sada mu da alheri ya kuma haɗa fuskokinmu." Ta juyar da kanta gefe, yana kallon ta ya juya ya tafi. Tun lokacin da Kamal ya wuce ya bar ta take kuka har zuwa maman Sudais. Ita kanta ta tausaya wa Husna halin da ta ganta a ciki. Nurse ɗin da ya kira ta iso ta duba ta har sai da ta mata ɗinki saboda wurin yana bleeding sosai don ba ƙaramin ci mata ciwo yayi ba. Maman su dai sai fara yi mata faɗa. "Gaskiya Husna baki kyauta ba. Me yasa kika yi ta ɗaukar alhakin bawan Allah nan haka? Ki gode wa Allah da irin mijin da ya baki. Ba duk soja ba ne kamar zai kasance baya neman mata ba. Duk kuwa da irin kawo mai kansu da suke yi, amma ya danne ma zuciyar shi. Bai taɓa biye ma kowa ba. Husna, na san kamar kusan shekara 5 mu ba muna maƙwabtaka, ko abincin waje baya ci in dai ba ni na dafa na bashi ba. Shi ma sai da babansu da sai mai maganar da ƙyar ya yarda. Na yaba da irin hankalin shi sosai, shi yasa na ɗauke shi kamar ƙanin mijina. Husna, ki gode wa Allah da samun miji kamili, miji na nuna masa'a." Haka dai maman su da ta kula da ita a ranar har ta samu ta ji sauƙin jikinta. Shi kuma Kamal sun ɗaga zuwa Fatakwal, daga nan jirgin su zai ɗaga su a Sudan. Sai mu ce Allah ya dada su lafiya. Kwana 2 ta warware, ta yi garau da ita, tana sai ta yi garau da ita, sai dai ba ta jin daɗin zama cikin gidan ita kaɗai, sai idan ta gaji ta je gidan maman Sudais. Tana zaune da wayarta a hannu ta ga kiran wayar Samir, ta ɗaga tare da fargabar ko me yake faruwa. "Assalamu alaikum," suka yi gaisuwa.
Ya ce, "Na ga baki kira ni ba, kuma Kamal ya faɗa min za ki kira ni idan har kin duba saƙon shi. To na ji shiru, shi yasa na kira in ji lafiya." "Lafiya lau ya Samir, ya sister na take da baby?" "Duk suna lafiya, tana nan ta yi nauyi, amma ya kamata ki duba saƙon sai ki kira ni." Ta ce, "To zan duba." Suka ajiye wayar tana mai tunanin wani irin saƙo ya bar mata. Ita fa ta ma manta da zancen envelopes ɗin da ya ajiye mata. Ta miƙe zuwa wurin da ta ajiye su, ta ɗauko ta dawo kan gadon, ta zauna tare da buɗe ɗayar. ATM ɗin shi ne kusan guda uku na banki daban-daban, sai kuma wasu takardu waɗanda take sa ran na filaye ne da kuma gidaje. Ga hoton shi da kaki, yayi bala'in yin kyau. Ta mayar da su ciki tana mai tunanin me za ta yi da waɗannan abubuwan. Ta zaro ɗaya doguwar takardar wadda a bayanta aka rubuta "Letter to my wife". Ta warware ta fara karantawa. Saƙon gaisuwa tare da neman gafara da kuma bambaki zuwa ga matar Kamal. Husna, ki yi haƙuri da duk abin da zaki gani a rayuwa daga yanzu zuwa nan gaba. Husna, haka Allah ya tsara mana rayuwa tun fil azal. Ke matata ce, kin san wannan sirrin a yau Husna. Ke kaɗai ce matar da nake so in aura, saboda ki na ɗauki lokaci ba tare da na yi sha'awar aure ba. Ba wai don ba ni da sha'awa ba, a'a, a taƙaice Husna, ina da cikin jinsin maza masu ƙarfin sha'awa, amma kasancewa ta a soja dole na sa ma zuciyata haƙuri, saboda na riga yi ma zuciyata da kuma gangar jikina alƙawari ke kaɗai ce zaki mallake ni. Husna, na yi dogon son ki. Husna, na yi dakon son ki tun kina cikin tsumma. Allah ya ɗaga min ƙaunarki har zuwa lokacin da kika fara mallakar hankalinki. Husna, duk wani motsi naki yana kan idona. Na ajiye sojoji na sirri masu kulan min da ke a duk inda kike. Ni ne na hana duk wani namiji ya matso da sunan yana son ki, saboda ina tsananin kishin ki. Ko ƙannena ciki ɗaya ba na son in ga kuna tarayya, saboda na san akwai aure a tsakaninku. Lokacin da na kawo matar aure, ina cikin tsananin ciwo wanda zai iya kai ni ga faɗawa halaka, kuma ba zan iya tunkarar Baba Alhaji da zancen cewa ke nake so ba. Alhamdulillah Husna, na yi kukan daɗi a lokacin da Baba ya faɗa min zancen in yi haƙuri da yarinyar da na kawo, zai haɗa mu aure ni da ke. Na kira wannan ranar the most happiest moment in my life that I will never forget. Ya yi min albishir da abu mai girma da kuma tsada tare da mahimmanci. Shi ne kyautar abin da na fi komai ƙauna a rayuwata. Husna, uwa tana gane damuwar ɗanta ko da ba ta ja shi a jikinta ba. Inna ta san ina son ki ba tare da na furta mata ba. Daga ƙarshe ina baki haƙuri da irin laifin da na aikata miki a yau. Na tafi na barki da jinya. Na so a ce ni na kula da ke har zuwa lokacin da kika warke. Amma ki sani, Husna, ni ma na tafi tare da ciwo guda uku. Na farko ciwon sonki, na biyu kishinki, na uku kwaɗayin sake kasancewa da ke, saboda kin lasa min zuma mai zaƙin gaske, wadda ba zan taɓa mantawa da ɗanɗanonta ba. Na gode da samun budurcinki. Husna, ki ƙara kula min da kanki. Allah ya sada mu da alkhairi. Sadan idan kin ga saƙona, ina son ki kira Samir, zai zo ku wuce Zaria har zuwa lokacin da zan dawo. Sai mu dawo gidanmu mu ci gaba da rayuwarmu. Kuma ga ATM ɗina duka da kadarorina, duk wata zaki riƙa cire kuɗin da kike buƙata a ciki. Idan ma duka zaki cire, ki cire, naki ne. Baba daman na sallame su. Account ɗina da kuɗin business ɗina ke shiga za su account ɗina da business ɗina za su dinga shiga. Ki riƙa amfani da su. Daga ƙarshe ina miki fatan saduwar alkhairi. Matar Kamal, I love you so much. Tsawon rayuwarta bata taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Kuka take kamar za ta shiɗe. Tsabar da na sani da kuma jin tsananin ƙaunar mijinta a yau. Ta fasa wani irin kuka mai ban tausayi. Ya Kamal, dan Allah ka dagare ni, wallahi ni ma ina son ka har cikin zuciyata. Ka taimake ni ka dawo mu yi rayuwarmu, zan kula da kai, ba zan kuma yi maka rowar kaina ba. Daga yau na daina, kullum zan mallaka maka sai ka gaji. Kuka take mai shiga zuciya da kuma ban tausayi. Wayyo Allah, na shiga uku. Rashin jin magana da taurin kai ya hana ni jin daɗin rayuwata ni da mijina. Yanzu gashi baya kusa bare in nemi yafiyar shi. Ganin kukan ba zai fitar da ita ba, ta miƙo ta wawuro wayarta ta fara dialing nambar shi cikin kiɗima. First time a rayuwar zaman su da za ta fara kiran shi. Da ta fara shiga sai ta ga ya katse alamar busy. Ta kira ya kai sau 10 kuma amsar ɗaya ce busy. Ji ta yi. Ji take yau idan bata ji muryar shi ba, ba za ta iya bacci ba. Wayar Samir ta kira, yana ɗagawa ta fasa mai kuka. Ya ce, "Subhanallahi, Husna, meye na kuka? Ki bari gobe zan zo in tawo da ke, ki shirya." "Ni ya Samir, ba inda zan je, zan zauna a gidan mijina kamar kowace mace. Ni dai kawai ka ce mishi ya dawo ko ya kira ni. Ina ta kiran shi ya ki ɗagawa."
Ta ƙarasa maganar cikin kuka, gaba ɗaya kasa cewa komai yayi, ya kashe wayar, ya fara neman layin Kamal, shi ma bai ɗaga ba, ya turo masa mai.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.